Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa a jiya ne dai 'yan ta'addan ƙasar Nijar suka yi wani taron gangami a tsakaninsu wanda yawansu ya kai kimanin su 500, wanda suka haro babban wani birni a ƙasar ta Nijar domin su je su mamaye birnin domin su ƙwace shi ya zama mallakinsu. A jiyan kuma sojojin ƙasar ta Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba har suka samu kashe wasu 'yan ta'adda guda 60 daga cikinsu. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa a jiya ne dai 'yan ta'addar ƙasar Nijar suka yi wani taron gangami wanda ya kai kimanin yawansu ya kai kimanin mutum 500 da mashina da kuma goyo a bayansu da bindigu, wanda suka nufo wani babban birni a ƙasar ta Nijar domin su ƙwace birnin ya zama mallakinsu. Duk da dai sun taɓa yin haka a tsohuwar gwamnatin baya ta Muhammadu Bazoum, wanda ta kai cewa sun ƙwace wani yanki daga cikin ƙasar ta Nijar. Amma kuma daga baya tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum ya haɗa sojoji suka ƙwato wannan yanki daga hannun 'yan ta'addar ƙasar. Amma kuma yanzu shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya ɗauki ƙudurin kawo sauyi a ƙasar ta Nijar da kawo ƙarshen wannan matsatsalu na rashin tsaro da yake damun jamhuriyar ƙasar ta Nijar. Dan a yanzu sun samu nasarar daƙile wannan hari 'yan ta'addar ƙasar. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen.